Saurari, barkamu da warhaka, barkamu da kasancewa da ku a wani shiri na musamman mai suna Matambayi Baya Bata.
Malam Hafiz, ga nan a gare ka, abinda kake yi Rabbana ya biya ka, ya masa kaiya mai yawa mai soka, wadda kake so ya baka wadda ta fita Allah.
Shirin da Alhaji Abubakar Karansi, Sarkin Jammaje, ke ɗaukar nauyin kawo muku, inda kukan turo da tambayoyinku kuma shehin malami wato Sheikh Muhammad Hafiz Shuwaki ke amsawa, wanda ni Muhammad Ai Muhammad a Soke Lefe nake karanto tambayoyin sannu a hankali. To, tambayoyin da aka turo yau sun yi kama da juna, don haka ne za mu haɗe mu miƙa malam gabaki ɗayansu don jin amsoshinsu.
Kuna da damar tuntuɓar mu ko turo da saƙonni akan waɗannan lambobi: 08144613030 ko kuma 08022999691. Kira kai tsaye don neman gudunmawa ko kuma turo da saƙonni akan irin abubuwan da muka bayyana da ma fatawa da ake da neman ƙarin haske a kanta.
Mune malam barka da shigowa.
Nan barkanku. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdari azim.
Tambayar take cewa, shin malam, akwai lokutan da aka fi karɓar addu'o'i?
Daga cikin lokacin akwai Lailatul Qadari. Duk abin da ka roƙa a Lailatul Qadr Allah yana karɓa. Tsakanin kiran sallah da tada sallah da tada iqama. Wannan lokacin.
Duk waɗannan sallolin kenan?
Kowace sallah ta la'asar, azhar, magariba, isha'i. Tsaka lokacin da aka kira sallah, wato kafin a tada iqama, to ana karɓa addu'a nan. Kamar lokacin da liman ladan kira sallah, yana gama kiran sallar, wannan tsakanin in tabal ɗin, to mi wannan addu'o'in mu magani, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa addu'a la turaddu bainal azani wal iqamati faɗu. Addu'a in dai kai ta ba a kin karɓar ta tsakanin kiran sallah da iqama, saboda haka ku yi addu'a a wannan lokacin. Kaga lokaci nawa kenan?
Lokaci biyar a waɗancan idan na kiran sallah.
Bayan an gama sallar farilla. In an gama sallar kai addu'a nan take Allah zai karɓa. Shi ma in ka duba Tirmidhi haka ne, Abi Umama al-Bahili Allah ya kare da shi yace, kila ya Rasulullah, an ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tambaya sake, ayi du'a wa asma'u, wace addu'a ce Allah ya fi ji, wace addu'a ce Allah ya fi karɓa? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce jawful laylul akhir, jawful laylul akhir, addu'ar da aka yi ta cikin dare sanda kowa yake bacci, dab da huɗu alfijir, sanda ake kur kur, kai addu'a wannan lokacin Allah ya fi karɓar wannan. Na gaba, wa dubura salawatil makatuba, sannan bayan gama sallar farilla. Bayan gama sallah, duk da malamai sun yi ta rigingimu maganar dubarar salawatul makatuba, wasu ce ai cikin tahiyya, wasu ce bayan sallah, amma bayan sallah shine mafi magana mafi ƙarfi a malaman da suka yi ta maganganu a kai. Kaga muna da mai kenan?
Lokuta.
Sannan ana karɓar addu'a a tsakiyar dare, kowane dare. Kowane dare in kai addu'a a cikin tsakiyar daren Allah zai karɓa, ba za a dawo ma da ita ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aqrabu ma yakunu rabbu min al-abdi fi jawfil layl al-akhir, fa in istata an takuna mimman yadhkuru la fi tilka sa'ati fakun. Wato mafi kusantar Ubangiji da bawa shine cikin tsakiyar dare, wanda na faɗa da su dab da huɗu alfitar ɗin nan, tsakiyar dare haka. Duk mutumin da zai iya tashi ya roki Allah a wannan lokacin ya roƙa, saboda da ka roƙa Allah zai karɓa. Ga fa lokacin da za a yi wa coronavirus addu'a da sauran matsaloli cikin tsakiyar dare, amma wani yana can bacci yake, wani ma baya tashi. Ko tashi mai addu'a akan Allah ya yi bala'in nan. In ba haka ba kuma, in wasu ne suka yi laifi, to zai ya nema yake gama duniya fa, ko ina duniya ne ma take ta ɗauka. To musulmai ya kamata mu fito mu gaya wa Allah mu addu'a, mu roƙe shi. Daga cikin addu'ar da wato in ma mutane ba su manta ba, ai can ba ana cewa manzala yana faɗa Allah yana saukowa kowane dare, yana cewa wato manzal ladhi yad'uni fa astajibu la wa man alladhi sa'alani fa udiyahu.
Waye zai roƙe ni in bashi? Waye zai nemi gafara in bashi? Allah ba zai kushe ba yana ta faɗin wannan cikin dare fa, kowane dare. Waye yake neman taimako na in taimake shi? Waye yake neman yaye cutar coronavirus mu yaye masa? Sai mu tashi mu ce mu ne. Allah ba zai gushe ba yana faɗin wannan har alfijir ya keto. Kun ga a nan dab da hudowa alfijir lokaci ne na karɓar addu'a. Mu tashi mu yi wannan addu'o'i, ta da iyayenka, ta da matanka, ku yi wannan addu'ar. Ana karɓar addu'a lokacin da ake iƙamar sallah. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wannan lokacin kafin a tada sau, to wannan in kai addu'a a daidai wannan, ko a zuciya ka ce Allah zai karɓa, ba za a dawo ma da ita ba. Saboda Sahal, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sa'atani la turaddu ala da'in da'awata. Akwai lokuta guda biyu dukkanin mai roƙo wanda zai addu'a ba a dawo masa da addu'arsa. Hina tuqamu sala, lokacin da ake iqamar sallah, wa fi sabbi fi sabilillah, da lokacin da aka yi sahu a yaki, za a yi yaki na ɗaukar kalmar Allah. To duk addu'ar da aka yi a wannan lokacin Allah yana karɓa. Duk addu'ar da aka yi sanda za a tada sahu, Allah zai karɓe ta. Saboda haka lokacin da za a tada sahu, mata da yara ana Allahu akbar, Allahu akbar, ku yi mana addu'a, Allah ya mana rahama, ya kare mu da dukkanin bala'o'i. Daga cikin lokacin da ake karɓar addu'a, to sai kuma lokacin da ake kiran sallah. Kiran sallah can kan iƙama ce can. Iƙama akwai kuma tsakanin kiran sallah da iƙama. Sannan kuma to lokacin kiran sallah, lokacin da ake kiran nan ma akwai bambanci, sai mutum ya rasa da abin da na faɗa zai gane. To ana karɓar addu'a saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa nithnatani la turdani aw qallama turdani, addu'a inda nidai wa inda albasi. Addu'a lokacin kiran sallah ba a kin karɓar addu'a wannan lokacin.
To kenan malam, ni idan ban iya larabci ba zan iya cewa Allah ka yi min tsari da kaza da kaza.
Da gudu da Hausa yo, Allah madaukakin sarki yana jin Hausa, yana jin Yarbanci, yana jin kowane irin yare. Saboda haka ba sai ka yi kakale ba wajen larabcin ma ka je kai taɓanna.
Haka ne.
Saboda kamar yanzu masu cewa alhamdu, kaga Allah dai kyauta.
Allah ya samu dace.
To daga cikin lokacin da ya kamata mu kula da shi wajen karɓar addu'a, akwai lokacin da ake ruwan sama. Saboda Hakim ya ce wa waqatul matari. Da lokacin da ake ruwan sama lokaci ne na karɓar addu'a. Duk abin da kake yi in ka ana ruwa ko ma ɗaki ka ɗaga hannu kai ta kuka ka gaya wa Allah, Allah zai karɓa. Wannan fa duk abin da na faɗa a nan lokacin karɓar addu'a, babu lokaci ɗaya da in ka karɓa ba za a amsa ba.
In kai addu'a.
In dai kai a nan kawai an karɓa. Daga cikin lokacin da ake karɓar addu'a, wato ranar Juma'a. Yau muna wace rana, ko ma wace rana ce ma da yau din ba sai mun faɗa ba, amma dai duk ran Juma'a akwai wata sa'a, fi yawmil juma'ati sa'atun la yuwafiquha muslimun wa huwa qa'imun yusalli yas'alu Allahu khairan illa adahu. Akwai lokaci a ranar Juma'a, wata awa ce in dai bawa yayi dace yana yin sallah a cikin wannan lokacin, ya roƙi Allah alkhairi, to Allah zai ansa masa. Nan ma malamai sun ta rigingimun ilimai wani lokaci ne. Wasu suka ce to kamar yadda ba a faɗi daren Lailatul Qadr ba, haka ba a faɗi sa'ar ba.
Sa'ar ba.
Eh, to wasu suka ce tsakanin huɗubar liman da shi sa zaka ga liman ya huɗubar farko yana tsayawa ana an shiru, ana addu'a, ana shafawa. Wasu suna cewa a wannan lokacin ne, wasu suna cewa bayan la'asar. To kuma dai wani lokaci ne kai ta addu'a din a ranar, Allah zai karɓa.
Gaskiya ne.
Daga cikin lokacin da ya kamata mutum ya kula da shi na karɓar addu'a, akwai wani lokaci a cikin dare shi ma. Dare daban. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna fil layli lasa'atun la yuwafiquha rajulun muslimun yas'alu Allah khairan min amri dunya wal akhirah illa a'dahu. Walidhalika wa dhalika kullu laila. A dare akwai wata awa guda ɗaya kowane dare bawa ba zai taɓa yin katari da wannan sa'a ba ya roƙi Allah wani alkhairi face Allah ya karɓa masa.
Shi ma wannan kaga a daren kowane lokaci akwai, banda wancan kafin hudowa alfijir. Daga cikin abubuwa da suke sa a karɓa addu'a shine lokacin da zaka sha ruwan Zamzam. Eh, ruwan Zamzam kana ɗauko shi ka ɗaga ku sha, ku ce Allahumma ajirna min coronavirus take ko min Allah kai mana tsari da wannan cuta. To ai take Allah zai karɓa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma'u Zamzam lima shuribala, ruwan Zamzam waraka ne ga dukkanin cutar da ta sa meka ka sha akan wannan, Allah zai yaye ma. Wanda ya sha saboda jin yunwa, to Allah zai kosar da shi. In ka sha don kishirwa zaka, in ka sha da niyyar wata cuta, Allah zai yayi maka. Saboda ai tun can daga Annabi Ismaila ne, bayan an ɗauko su daga wancan gari an kawo su nan Bakka, Annabi Ismaila ya wato da ki ƙasa da diddigensa, ruwan ya bulbulo. To tun daga nan wannan ruwan ya zama waraka ga dukkanin wanda ya sha shi, saboda su ma suna cikin bala'i ne. Mahaifiyarsa Hajar da Annabi Ismail ba abinci ba ruwa, Allah ya fito musu da shi. To har yanzu in ka sha shi da niyyar cuta, Allah zai yaye mashi. Daga cikin lokacin da ake karɓar addu'a, lokacin da bawa ya sujjada a sallah. Allah yana karɓar addu'a ta bawa a cikin sallah, domin Annabi yana cewa aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajidun fa akthir du'a. Lokacin da kai sujjada ka barke da kuka.
Wato kenan kamar yadda wasu suke ce a sujada ƙarshe kowace sujada.
Ba sai wani irin sujada ƙarshe, kowace sujada, ta farko, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ka yi addu'a a wannan, Allah zai karɓa kai tsaye. Malam algafata, malam mai sauraro, fa kana yi fa an karɓa. Idan ka ga ba a karɓa ba, to ba a baka damar ka yi ba ne. Yanzu wani abubuwan da muke faɗa fa bai taɓa yi ba, bai ma san da su ba, amma kana yi sai an karɓa. Daga cikin lokacin da ake karɓar addu'a shine lokacin da mutum ya ɗago daga ruku'u. Ka ce hamdan kafiran ɗayiban mubarakan bihi. Kana faɗin wannan, mala'iku ne za su yi gengenuwa wajen rubuta ma lada. To ka faɗi wannan, an karɓa addu'a nan. Shi ma lokaci ne na karɓar addu'a. Bayan ka yi tasbihi, ɗago da hamdan kasiran ɗayiban mubarakan fi, lokaci ne mai tsada da ake karɓar addu'a bayan an ɗago daga ina? Daga ruku. Kai lokacin da hatta zakaru ma suke cara da kuka, shi ma lokaci ne na karɓar addu'a. Kikiri ki ɗin nan da ake ta yi suke ta abin nan, to shi ma in ka ji suna yi, ka nemi falalar Ubangiji, roƙi Allah, lokaci ne. Akwai abin da suka gani, amma in ka ga jaki yana ihu, to ka nemi tsari.
To.
Eh, ka nemi tsari.
Na fuskanta.
Idan kuka ji kukan, manzo Allah ce za samitum siyaha jikati fas'alullah min fadli fa inna ra'at malakun. In kuka ga kaji suna kuka ko wato zakaru, to ku roƙi Allah falalarsa, ku yi addu'a, Allah zai karɓa. Saboda me? Sun ga mala'iku.
To.
In kuma kuka ga jaki sai a nemi tsari.
yana kuka,
Daga cikin lokacin da ake karɓar addu'a, bayan rana ta yi zawali, ta yi garjin ranar nan, rana ta kwalle, to lokaci ne na karɓar addu'a shi ma. In mutum ya yi a nan, Allah zai karɓa, domin Annabi yana cewa inna hasatun tuftahu fiha abwabas sama'i, lokaci ne da ake buɗe duk wata ƙofa ta sama. Wa habu an yus'ada li fiha amalun salih hun, ina son Allah ya umarta a ɗaga aiki na a daidai wannan lokacin, saboda an buɗe ƙofa. To saboda haka duk lokacin da rana ta yi garji, lokaci ne na karɓar addu'a. Ana karɓar addu'a a watan Ramadana gaba ɗaya, saboda manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa idza da kala Ramadana futihat abwabul janna wa gullikat abwabul jahannam. In Ramadana ya shigo, ana buɗe ƙofofin aljanna, ana kulle ƙofofin wuta, ana kulle shedanu. Saboda haka duk addu'ar da kuka yi a nan a Ramadana, Allah zai karɓa. Ana karɓar addu'a a lokacin da mutum ya ce amin bayan ya ce Fatiha.
Oh.
Saboda manzo Allah yake cewa idza qala al-imamu ghayril maghdubi alaihim waladdallin faqulu amin fa innahu man wafaqa qawluhu qawlal malaika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. In liman ya ce ghayril maghdubi alaihim waladdallin, ku ce amin. So ko addu'a kana, so ko buƙata ka ko a rai ne, Allah zai karɓa. Ana karɓar addu'a lokacin da mutum wato goman ƙarshe na Zulhaji, ba mun taɓa yin magana akan goman ƙarshe ba, domin mazala ya ce ma min ayyamin amalu salihu fihin ahabbu ila Allah min hadhihi ayyamil ashar. Goman farko na watan Zulhaji, duk abin da ka roƙa a wannan lokacin Allah zai karɓa maka. Ana karɓar addu'a wato lokacin da mutum ya gama alwala. Da ka gama alwala in ka yi addu'a Allah, saboda akwai ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu allahumma ij'alni minat tawwabin wa ij'alni minal mutatahhirin. In ka faɗi wannan take Allah zai karɓa maka. Ana karɓar addu'a lokacin da mutum yake yi wa iyayensa addu'a bayan sun mutu.
To
in ka zo za ka yi wannan addu'ar, albarkar addu'a da za ka yi wa iyaye, to take kuma sai Allah ya sa duk abin da ka roƙa Allah ya karɓa maka.
To a cikin sallah ko a haka?
Ba a sallah ba, haka nan kawai. Don maza Allah ya ce za matal insanu, in mutum ya mutu in kada amaluhu illa min thalasin, aikin duk ayyukansa sun yanke sai guda uku. Daga ciki ba akwai a sadakatun jariya, gina masallaci, makaranta da sauransu, au ilmin yun tafa'ubi, ko ya bar littafi ko ya koyar a gidan rediyo ko ku yan jarida ku sa shirye-shirye na addini haka, aw waladin salihun yad'u lahu, ko ya bar yaro mai kirki, dan kirki ya kai masa addu'a, to Allah yana karɓa lokacin da zai yi wa mahaifinsa addu'a, in ji Annabi Muhammad Ana karɓar addu'a a lokacin da mutane suke cikin tsanani.
sallallahu alaihi wasallam. To
malam, kamar yanzu yadda hankalin kowa ya tashi da cutar nan da muke bayani a kanta. Allah ma cewa ya amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su. Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su. Wane ne yake karɓar addu'ar wanda yake cikin kakanika yi, yake yaye mummuna abu? Allah. To duk lokacin da mutum ya shiga cikin kunci in yi addu'a Allah zai karɓa masa. Dan dai muna magana ne kan wanda na bakar fita daga da na ba da kaɗan takaitaccen kisa akan wanda yake cikin kunci. Ma wato mutum ne yake tafiya da akan doki da dukiyarsa akai, sai ga irin yan fashin nan ya tare shi. Yana tare shi sai ya ce to ni fa yanzu kashe kazan. Sai ya ce kashe ni za kai, ka yi haƙuri ka karɓi dukiyar ka bani da ne. Ya ce a'a, in kashe ka in ƙwace dukiyar, in na baka kuma ai ma yana cikin barazana, kashe kazan. Sai ya ce to abin da nake so, ina roƙon alfarma guda ɗaya, ka banne in yi raka'a biyu ta sallah, raka'a biyu kawai, in na gama sai ka kashe ni. Sai ce alaka zalik. Zai je bismillah, ya tashi ya fara zai yi sallah nafila raka'a biyu. Wato yana duba nasiya kulla shay'in hatta al-fatiha nasiha fatiha ma sai manta, ya manta fatiha.
Hasbunallah.
Babu malam, in bala'i ya bala'i kana karanta kulliya sai ka je ka iza ja.
Gaskiya ne wannan.
Ai an fahimta.
Wato ana cikin tashin
In ana cikin tashin hankali, ai baka ihun za ka yi ko shiru za ka yi baka sani ba. An ce ga masalla a kashe ka, bai tuna komai ba sai wata aya. Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a. Sai ya ta maimaita ta, yayi ta a tsaye, ruku'u ma ita yake ba su ma na rabil azim ba, sai ce hankali ya kwanta za ta.
To amma malam, wannan addu'ar da kai, na san ni da masu saurare za mu so a sake maimaita ta domin wani ma zai iya haddace.
Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su, amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a, amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a. Yin wannan kana yi, amma kana cewa wane ne, tambaya kake yi, wane ne yake karɓar addu'ar wanda yake cikin kunci, cikin kakanika yi, yake yaye mummunar abu? Waye wannan? Kaga kana tambaya kenan. Waye yake yi? Ai Allah ne yake yi ko?
Subhanahu wata'ala, gaskiya.
To yana cikin wannan addu'ar kawai sai Allah ya turo wato Wani mutum ya to yana zuwa, shi ma sai ya daga wannan ya yake dan fashin nan, ya daga sama ya doka da ƙasa, sai ya ce zo ka kashe shi da takobi. Ya ce a ni ba zan iya ba, amma ina son ka gaya mun dan Allah waye kai? Sai ce ana jundum min junudin ladhi yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su. Ni soja ne daga cikin sojojin wanda yake karɓar addu'ar wanda yake cikin kunci da tashin hankali, yake yaya bala'i. Ni shi ne ɗaya daga ciki, turo ne. Ka yi tambaya waye yake yi, to me yin ne ya turo ni, gashi yanzu mun ƙwace ka. To saboda haka a lokacin da mutum yake wannan addu'a, amma yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a, duk abin da ka roƙa Allah zai yayi maka. Kun ga wannan shi ma lokaci ne na me? Na karɓa addu'a. An kana karanta wannan. Daga cikin lokacin karɓar addu'a, lokacin da mai azumi ya gama azumi zai sha ruwa.
Daidai buɗe baki.
Lailai buɗe baki. Saboda Annabi sallallahu alaihi yake cewa inna lisa'imi inda fidrihi la da'awatun ma turaddu. Wato mai azumi yana da wani lokaci guda ɗaya in dai zai sha, zai buɗe baki, ta abin da ya roƙa Allah zai karɓa masa. Daga cikin wato lokacin da ake karɓar addu'a shine lokacin da uba yake wa ɗansa addu'a ta kirki. Ana karɓar addu'a a wannan wajen. Ana karɓar addu'a lokacin da mutum ya tafi, ya yake matafi, da'awatul musafir. Shi ma salasu da'awatin mustajabatun la shakka fihinna wa da'awatul musafir. Matafi in yazo in yi addu'a take Allah yake karɓa. Shi sa duk wanda yake zai zo zai tafiya kusa yi muku addu'a. Ana karɓar addu'a ta wanda aka zalunta. Lokacin da aka zalunci mutum, da'awatul mazlum, a zalunci mutum take in yi addu'a Allah yake karɓa. Saboda wa da'awatul mazlumi, da addu'ar wanda aka zalunta, ya rafa'uha fawqal gamami, Allah yana daga ta ne saman gizagizai, wato battaula abwaaba samai, duk ƙofar sama buɗe ta ake yi. Wa yaqulu rabbu, Allah ya ce wa izzati, na rantse da buwayata, la'ansuran naki walau ba da hin, zan taimake ki ke wannan addu'ar ta wanda aka zalunta ko da bayan lokaci ne. To da lokaci akwai in ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, Allah zai karɓa addu'a a wannan lokacin. Akwai lokacin da mutane suka taru a masallaci, Allah yana saukan musu da rahama. Gashi nan lokacin da mutane suke ambatan Allah, hadisin na Muslim, fihim fulanun laysa minhum inna ma ja'a li hajatin. Akwai gashi nan lokuta lokuta da ake karɓar addu'a. Wato lokacin da mutum ya ce Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allahu allazi la ilaha illa anta al-ahadu as-samadu allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Duk mutumin da ya yi wannan addu'ar a wannan lokacin, Allah zai karɓi wannan addu'ar tashi take. Shine ismul lazim. Sannan kuma lokacin da mutum ya ce la ilaha illallah al-hayyul qayyum, ismullahi lazim. Sanda duk mutum yake la ilaha illallah al-hayyul qayyum, la ismullahi lazim ne. Wallahi in ka riƙe wannan da yaqini, duk abin da ka roƙa Allah zai yayi maka. Kaɗan kenan daga cikin lokutan da in ka ribace su, da abin da ka roƙa.
Malam, wanda me kace yanzu, la ilaha?
La ilaha illa anta, ba shi ta ba, la ilaha illallah hayya, ni ma ko na ruɗe ni, bari in tuna in ji. La ilaha illallah al-hayyul qayyum, la ilaha illallah al-hayyul qayyum. Ban san wata addu'a a duniya da tafi wannan zafi ba.
Hasbunallahu wa ni'mal.
Ni dai ban sani ba. La ilaha illallah al-hayyul qayyum.
Kenan akan ko menene?
Ko menene, sunan Allah ne mafi girma. Ba wani sunan Allah da ya fi wannan girma. La ilaha illallah al-hayyul qayyum, ismullahi al-azim. An ce a neme shi cikin surori guda uku: Bakar, Ali Imrana, sai suratu Ɗayi. A Bakar, Allahu la ilaha illahu, Allahu la ilaha illallah al-hayyul qayyum. Ya karatun yake ne? Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, haka yake karatun. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Nan kuma farkon Ali Imran shi ma Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Can kuma wa'anatul wujuhu lil hayyul qayyum. To idan kana la ilaha illallah al-hayyul qayyum, la ilaha illallah al-hayyul qayyum, saboda masu sauraro, wannan abubuwa ya kamata ku ɗauka ku kai duniya ba za ta zauna lafiya ba.
Sheikh Hafiz Muhammad Shuwaki, Malam ayu masu saurare sallama.
To jama'a masu sauraro, assalamu alaikum. Allah ya karɓi addu'a mu, Allah ya tsare mu, ya tsare mutuncin mu, ya kula da mu, ya zama gatan mu. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya kankare mana zunuban mu. Wanda ya ɗauki wannan nauyi na ilmantarwa ɗin da yaɗawa, shi Sarkin Jammaji Alhaji Abubakar, to Allah ya yalwata dukiyarsa.
Amin, amin.
Muna roƙon Allah ya tsare shi kuma ya kula da shi, ya ƙara ba shi dama na taimako na addinin Musulunci.
To masu saurare, ko da za ku nemi ƙarin haske ko ƙarin bayani akan irin abubuwan da muka bayyana a cikin wannan shiri, kuna da damar tuntuɓar mu ko turo da saƙonni akan waɗannan lambobi: 08144613030 ko kuma 08022999691. Kira kai tsaye don neman gudunmawa ko kuma turo da saƙonni akan irin abubuwan da muka bayyana da ma fatawa da ake da neman ƙarin haske a kanta. To duba da ne na lokaci, dole anan zamu ja labulen shirin na Matambayi Baya Bata. A madadin mai ɗaukar nauyin shirin, wato Alhaji Abubakar Karansi, Sarkin Jammaje, sai kuma shehin malami da ya amsa tambayoyin da kuka turo mana, wato Malam Muhammad Hafiz Shuwaki, ni da na karanto tambayoyin, Muhammad Ai Muhammad a Soke Lefe, nake cewa saduwar alkhairi.
Malam Hafiz, ga munan a gare ka, abinda kake yi Rabbana ya biya ka, ya masa kaiya mai yawa mai tsoka, wadda kake so ya baka wadda ta fita Allah.